Ita cutar tarin fuka ta fi kama huhun ɗan adam, amma takan iya kama kowane tsoka a jikin mutum. A da in aka samar fara sha, mutum sai ya yi shekara da shekaru yana shan magani. To amma yanzu ci gaba ya zo, akan samu magunguna masu inganci wanda a cikin wata 6 ma mutum yana iya warkewa. Shi dai cutar tarin fuka ko kuma TB wani cuta ne da take yaɗuwa a tsakanin mutane ta hanyar tari na marar lafiya wanda yake ɗauke da cutan. Idan ya yi tari, yayin da damshi-damshin da ya fito a cikin tarinsa, ko ta wajen magana, ko ta wajen tari, ko uwa uba ta wajen atishawa. To duk lokacin da ya yi, idan mutum yana kusa da inda wannan damshi-damshin zai iso shi, to zai iya kamuwa da wannan cutan. Ita bayan ta faɗi ƙasa, ƙwayar cutan ta bushe, to takan mutu. Saboda haka in iska ta ɗauke ta ma ta kai ma wani, ba lalle ya kamu da wannan cuta ba. Amma lokacin da yake da damshi-damshinsa, idan mutum ya shaƙa, zai iya kamuwa da wannan cuta. Sai yawanci hanya ta biyu shine ta hanyar shan madara wanda saniyar da take ɗauke da wannan ƙwayan cutan, idan ƙwayan cutan ya fito ta cikin nononta, sai aka yi sa'a shi kuma mutum ya sha nonon da ba a dafa ba, madara kenan wanda ba a dafa ya zama nono ba, to shi ma zai iya kamuwa da shi. A wannan su ne kusan hanya kashi biyu. Kuma ita cutar tarin fuka ta fi kama huhun ɗan adam, amma takan iya kama kowane tsoka a jikin mutum. Saboda haka akwai tarin cutar TB wanda ke kama hanji, akwai wanda yake kama ƙashin baya, akwai wanda yake kama ruwan jikin ɗan adam ko kuma ƙwaƙwalwa, da kuma kowane ɓangare, ko hanta ko cutar ƙoda ko ma ina ne, ƙwayar cutar TB tana iya kama wannan wajen. Amma inda ta fi kamawa kashi kusan 90 shine huhu. To ita wannan cuta ta samo asali ko an gano ta ne don da ita cutar TB ita ce cutar da ta fi kowace annoba barazana a duniya kafin a gano ta, kafin a gano maganinta. Don in ta kama mutum, kusan ana ji ana gani, kusan haka zai tafi, babu takamaiman abin da za a mata. Amma cikin ikon Allah, kusan ƙarni 2 da suka wuce kenan, a shekara ta 1886, wani mai binciken kimiyya ya gano ƙwayar cutar da take haifar da wannan cuta, wanda kuma mun san in aka gano matsala to an gano hanyar maganinta, wanda daga nan ne aka saka mata wata wannan suna. A wannan rana na 24 da muke yau kenan, to kwatankwacin wannan ranar ne ba da sakamakon binciken da ya samo, aka kuma karɓi wannan bincike. Shi sa ma ake kiran su cutar da sunan wanda ya gano ta, wato Robert Koch, sai ake ce mata Koch's disease, wato cutar Koch ko wanda Koch ya gano ta. To wannan shi ya sa aka samu bincike domin a gano maganinta, wanda daga nan kuma sai aka samu magunguna masu inganci. A da in aka samar fara sha, mutum sai ya yi shekara da shekaru yana shan magani. To amma yanzu ci gaba ya zo, akan samu magunguna masu inganci wanda a cikin wata 6 ma mutum yana iya warkewa, kuma mutum yana iya warkewa gaba ɗaya. A alƙaluma na duniya yanzu an ci ƙarfin cutar tarin TB, saboda haka waɗansu ƙasashe ne tsiraru inda suke, wanda Najeriya tana ɗaya daga cikin ƙasashen da suke da ƙarfin wannan cuta.